اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Farko godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, mahalicin kowa mahalicin komai, wanda ya halicce mu kuma ya aiko annaba alaihi salatu wassalamu da shari'a, ya saukar da littattafai, ya sa mu cikin wanda suka amsa wannan kira. Muna godiya ga Allah akan ni'imatul islami wa kafa biha min ni'imatin. Sannan na biyu, abinda zan yi mana tsokaci a kai shine wasiyar Allah ga na farko da na ƙarshe. Ita ce wadda Annabi alaihi salam ya wasu habbai lokacin da ya ruwan alaihim, lokacin da ya huɗu ba mai tsawo wani guda, da suka ce da shi, ya Rasulahi ausina. Sai ce, usikum bi taqwallahi azza wa jalla wa sam'i wa da'a wa in ta'ammara alaikum abdun. To wannan wasiyar ita ce nake mana magana jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a cikin harkokin magabaki da, amma daga gida ake farawa. So da haka waɗanda suka fi kowa kusa da mutum su ne iyalinsa. Annabi alaihi salatu wassalamu har ranar da zai bar duniya abin da yake faɗa kenan. Ya faɗa hajjin bankwana, ittaqullaha fin nisa'i wastausu bihinna khaira, akhadtumuhunna bi amanatillahi wastahalattum furujahunna bi kalimatillahi. To sai sake cewa da ittaqullaha fin nisa wastausu bihinna khaira. Ku ji tsoron Allah a cikin sha'anin mata, kuma ku yi wasiceceniya a kansu da alkhairi. Kun karɓo su daga danginsu, wato da amanar Allah, amana ce ta Allah, ta zama kamar wato ribatacciyar yaƙi. Innaman nisa'u indakum awan, haka ya ce alaihi, su da ribataccen yaƙi ɗaya suke. Ribataccen yaƙin aka kamo shi, ya tabbatar ba zai sake koma garinsu ba. To ita ma an tattaro ta gaba ɗaya an kawo ta, ta shiga shekar da ba a nan aka ƙyanƙyashe ta ba, ba ta san komai ba. Ta shiga cikin wani guri wanda ba sabo ba, wanda ta saba ba. To kai kawai ta sani, kuma kai ma ba ta san halinka ba. Ta yi kasada ne, ta zaɓe ka kurin. To don haka abinda Annabi alaihi ya ja hankalin mu jin tsoron Allah a cikin sha'aninsu, a ji tausayinsu. Idan mace ta yi wani abu na wata wauta ko wani abu, ka tabbatar ɗabi'ar ta ce. Abinda mace ta ce sai na so na ji kunya, in namiji ne sai dai zakara ya bashi sa'a ya bar garin. Idan mai ɗakinka ta ce siyo mun jirgin sama, na tabbatar maka wallahi da gaske take. Yanda musulmi ya yadda Allah ala kulli shay'in qadir, haka mace ta yadda mijinta ba abin da ba zai iya ba. Ba da wasa take ba, ɗabi'ar ta ce haka. Sai ka rarrashe ta, ka bata duk abin da ya kamata hankalinta ya kwanta. In ta gaya wa miji ka tobara, kalma ta yi masa ciwo, in ya haɗiye ta, to ya samu alheri. Allah sai ya rubuta masa lada 300,000, sai ya kankare masa zunubi 300,000, sai ya ɗaga masa daraja 300,000. Kalma ɗaya tak in ta faɗa irin tata ta mace. Sannan a wajen hudda da mata, jin tsoron Allah a kansu, duk abin da yake haƙƙinsu ne, to mutum ya ƙoƙari ya tabbatar ya ba su. Ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, kwantar da hankali, wannan ake so. Sannan dukkan abin da mutum zai yi, to ya zama yana musu mu'amala ne da ayar Ubangiji, wa ashiruhunna bil ma'rufi. Kai musu mu'amala da ma'rufi kyakkyawa, sannan ka ƙara musu da ihsani ma. To wannan haka ake mu'amala da su. In an sami wata tangarɗa ta shiga, to sai a iya harshe. Kar a faɗi kalmar da za ta zama mai dafi, Wadda ko matsalar ta wuce wannan dafin zai zama yana nan. In abin ya yi tsauri ma mai gidan fita ike yi. Annabi alaihi salatu wassalamu wata ran ya shiga gidan na Fadima radiyallahu anha, sai ya ganta haka a ɗan dugunzume. Sai ce lafiya? Sai ta ce ni da mai gidan ne. Yana ina? Ce ya fice bai ce mun komai ba. Sai annabi sai ya fito, bai ce mata me ya haɗu ba, me ya shiga tsakaninku ko sai ya fito. Yana fito alaihi salam sai tambaye ni ce ina ka ga Ali ibn Abi Talib? Sai ce yana cikin masallaci. Sai ta da shi a kwance akan turbaya. Sai ce da shi Abu Turab. A ne ba shi wannan kirarin Abu Turab, tashi mana. Ya karkaɗe masa ƙura. Ya ce ya haƙuri, kwantar da hankalinka za ka yi. Ya rarrashe shi, tashi koma gida. Sai ya koma. Malamai suka ce me yasa sai na Ali ya haka? Ya ce domin gudun in abu yi zafi to mutum ya janye ya bar gidan shi ya fi sauƙi, domin kada zuciya ta tuƙo shi ya faɗi wata kalma marar daɗi, ya abin da zai zama ya munana ladabi ko ya ci mutuncin iyalin nasa. Ita kanta akwai amanarta da mutuncinta a gurinsa, sannan akwai na mahaifanta a gurinsa, sannan akwai na danginta a gurinsa, sannan akwai haƙƙin Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi a kansa. Saboda haka sai ya fita ya bari, in abin ya lafa sai ya da cikin hayyacinsa. In ya da gidan cikin nutsuwa zai dawo, ita ma ya tadda ita a lokacin ta samu cikin nutsuwa, sai kuma ya tafi daidai. Saboda haka abin da nake jan hankalinmu, ma za a yi tsoron, a ji tsoron Allah, a yi aure saboda Allah, kuma a ɗauki nauyin iyali saboda Allah, haƙƙinsu ne. Ko babu inda Allah yake sakamako mai gwaɓi irin na aure. In ka ɗebi kuɗinka ka gina ɗakin Ka'aba, shi ne dai ƙaro wallahi. Ka gina ɗebi kuɗinka ka ba masu jihadi, ka ɗebi kuɗinka ka dinga ciyar da miskinai, sannan ka ɗauka ka ci da iyalinka. Annabi alaihi salam ya ce wanda ya fi lada gurin Allah shi ne wanda ka ba iyalinka. Ya fi lada kuma ka sauke wa kanka nauyi. To don haɗu aka a kula da wannan. Amma abin da maza suke a yanzu, kowane ya ce shi ba zai dinga ci da su ba, to ba daidai ba ne. Ko kuma ya ce ba zai aure ba sai don jari, zai auri mace don ya samu wani abu a gurin mahaifanta. Ko ba zai aure ba sai mace da take da aiki, in ya aure ta kuma ta yanka masa abin da za ta dinga bashi. Kaga namiji ya zama wani sako tumaki ɓallo jakai, me ba namiji. Saboda haka sai mun kiyaye irin waɗannan abubuwan, sannan mu kiyaye ƙwauro ko mu kiyaye almubazzaranci. Kullum mu dinga zama wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Sannan kullum harshen mu ya zama mai kyau, mu dinga yi musu mu'amala wadda hankalinsu zai kwanta, mu sa musu suna wanda za mu dinga kiransu da shi, in sun ji wannan sunan sun san daga bakin masoyi ya fito, ba wanda zai faɗi mai ambace su da sunan sai shi. Sannan in za a sa su wata hidima, a sa musu tare da badangarci, a ce mata wai ta zo ta zo ki kaza, tunda mazan yanzu sun fara zama wata mu'amala ko ban ɗaki ya shiga ina najasa, fuloshin ɗin ma ba zai ba sai dai sai ta je ta yi. Ban taɓa ganin ɓaci da lalacewa da mutane suke nema su yi ba irin wannan. Ko aiki mutum zai sata, ko miƙo mun buta, kamata ya yi shi da badangarci wanda za ta yi tare da nishaɗi. Allah miƙo mun butan nan, miƙo takalmin nan, amma fa ki sani ba sa aiki a kai ba, sai ai ka isa ka sa ni komai ma, kaga sai ai haka. Ita ma tana neman wani abu a gurin shi, haka za ta yi masa. Ina son kaza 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 kaza, amma ba matsanta maka ne ba. To da badangarci ake, sannan a dinga abin da ita soyayya za ta ci gaba da ƙaruwa da kyakkyawan kalmomi, domin da daɗar kalma ita ce take mai da zaki tinkiya. Saboda haka a zama ana da kalma mai kyau, ƙululin nasi husna, a yi mu'amala ta gari, sannan a yi infaki yadda Allah yake so, a yi gwargwadon ikon mutum. Sannan a roƙi Ubangiji subhanahu wa ta'ala matar ta zama sanyin ido, zuri'ar da za a haifa su zama sanyin ido. To in mutum yana da wannan, ya shiga cikin zurin ibadur rahmanin lazina yamshuna alal ardi hauna. Domin addu'a su ita ce rabbana hab lana min azwajina Wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. A mai da hankali akan zuri'a, yi mata tarbiyya, ciyar da ita da halak, ɗora ta akan saiti, nusar da ita, da tabbatar da tunaninta mai kyau ne ba gurɓataccen tunani ba. Abul anbiya'i ko uban mutane na uku shine Annabi Ibrahim alayhi salam, shine Abul Bashar salis. Adamu alayhi salam shine Abul Bashar al-awwal. Shi kuma Annabi Nuhu alayhi salam shine Abul Bashar sani. Annabi Ibrahim alayhi salam shine Abul Bashar salis. Za mu ga duk abin da Allah ya yi masa na baiwa sai ya ce wa min zuriyati, sai ya shigar da zuri'arsa. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya kamata mu dinga kula da su, mu musu tarbiyya, mu ɗora su akan hanya ta gari ta sanin ciwon kai, zama sun san damarsu, sun san hagun ɗinsu, sun san a ina suke, kuma sun san daga ina suke, kuma sun san ina za su. Amma barin mutane kara zuba yanzu shine al'ummar tamu take nema ta ruɗe ga baki ɗaya, amma bata san daga ina take ba, bata san me take ciki ba, kuma ta san inda za ta ba yanzu. To dole daga gidaje za a saita mutane akan wannan. In ana yi a hankali komai zai tafi daidai. Sannan ina so a ƙarshe in ja hankalinmu akan cewa mun gode Allah subhanahu wata'ala a musulunci. Annabi alaihi salam ya ga sai na Ali radiyallahu anhu ya ce la'an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Allah shiri mutum ɗaya ta hanyar ka ya fi a baka jajayen raƙuma, in a yanzu ne ya fi a baka jiragen ruwa, in dai Allah ne subhanahu wata'ala. Sannan mutane kaɗan kaifiya ake so, in suka gyaru to za su iya gyara al'ummar. Akwai wani bawan Allah da aka taɓa hira da shi, muka yi wani taro, ba musulmi ba ne, ana magana mutane da yawa za a yi wa kaza, sai ce a'a. Ya ce ka wannan yaƙin naku da aka yi na Badar ya ishe ku karatu. Wani kwanzartan ne ya ce wanda suka yaƙin Badar su nawa ne? Su 313. Amma me suka yi wa duniya? Canja ta suka yi gaba ɗaya, tafiyar tarihi suka canja ta. Ya ce ba a buƙatar yawa, abin da ake buƙata quality na mutanen da aka yi wa abu. In sun tashi ba abin da ba za su yi ba. Abdullahi ibn Yasin da ya kafa tsohuwar daular Ghana, ai me yayi? Riba da yayi a bakin kogin Senegal, mutum 1000 ya tarbiyanta, sai ce ku shiga gari ku ci gaba da koya mutane wannan abun, tun Allah da komai zai zama daidai. Da ya reni mutum 1000 sai ya koya su kanka ce mai wannan abin da ake buƙata ya tabbata, sai ya tabbata. Saboda haka wannan adadi da aka yi mun gode wa Allah subhanahu wata'ala. Sannan kowane ɗaya ya kamata ya zama wakilin makarantar, ya zama jakada a wajen maganganunsa da lafazansa, a wajen mu'amalarsa, a wajen ayyukansa, a wajen mu'amalarsa da iyalinsa, ya zama na akwai wannan karatun tare da shi. Sannan zama ya sake zama wazirin khairi wanda zai gaji Sina Abubakar radiyallahu anhu. Sina Abubakar radiyallahu anhu shi ya wakilci Annabi alaihi salam wajen kiran mutane. Mafi yawan al'asharatul mubashshiruna bil jannati irin Sina Usman ibn Affan, irin su Az-Zubair ibn al-Awwami, irin su Sina Abdurrahman ibn Auf, duk Sina Abubakar ne ya kirawo su, ya jawo Annabi su alaihi salam suka shiga kuma suka yi ficen da tun suna taka doron ƙasa aka yi musu albishir da aljanna. Saboda haka kowannen ma'anan yana da amintaccensa, yana da amini, yana da masoyi. Abinda ka san na alheri ne sai ka nusar da shi cewa na ga alheri, na amfana da alheri, kuma ba zan baka ba sai na jawo ka ciki, kai ma ka zo ka shiga ciki don ka amfana. Wanda ita ce soyayya ta gaskiya. Wannan shine abin da nake ja hankalin mu a kai. Allah ya saka kowa da alheri, Allah ya saka Annabi alaihi salamu da alheri irin tsayawar da ya isar da wannan amana ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Muna roƙon Allah ya hore mana ikhlasi a dukkan abin da muke yi, Allah ya hore mana takawa, Allah gafara gare mu, ya gafara ga magabatanmu, ya gafara da wanda ya kiraye yanzu da wanda ya riga mu gidan gaskiya, gafara don da za su zo nan gaba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya raya mu hayatan ɗayyewa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Duk ƙasar duniya ta masu hankali to shi suke mai da hankali a kai. Na bi Ƙasar Malaysia na ga yadda ake yi. Aure ya lalace ya zama kaca-kaca. Amma da suka buɗe makaranta ta harkar ma'aurata irin wannan, kashin farko abin da suka fara samu matsala kashi 16% ta tafi. To wannan ya ƙarfafa mana gwiwa cewa nan ma ya kamata mu yi aiki da irin wannan. Amma wancan da ake cewa duk masallatai za a yi sai an kasa certificate na genotype na wane ne, wannan materialist mentality ne, gangar jiki kawai aka damu da ita, amma ban da ruhi. Saboda haka masu hankali sai su zama rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan, sai an haɗa biyu, shine tambarin musulmi. Amma in aka tsaya rabbana atina fid dunya kuran, sallah ce ma lahum fil akhirati min khalaq. In dai aka mai da hankali akan duniya kadai, to karfan fana ba a da ita lahira. Amma an haɗa biyun da duniya da lahira, to shine abin zai tafi. Amma nan dangane da masu mulki ya rage nasu, kuma Allah sai ya tambaye su akan al'umman nan. In sun mata jagora shikenan. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi magana akan Ka'aba, ya sanya ta masabatan linnasi wa amna. Malamai suka ce Ubangiji yana gaya mana ne cewa duk lokacin da mutane suke riƙo da abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, abin da Ƙur'ani ya ɗora, to za su samu alheri, kuma za ka ga musifu ba sa samun su. Amma gwargwadon sakaci da abin da Annabi ya zo da shi alaihi salam shine gwargwadon musifa da za ta dinga wa mutane lugude. Kuma kowannen mu shaida ne yanzu irin musifa take mana lugude. Mai ishiriniya ya faɗi kalma, iza dinu lam yakamul to fala kanatu duniya. In dai addini nan bai tsaya ba, to babu duniya. Makotaka ta mutu. Makoci ya kashe makoci, ‘ya'yan makota su zama bayan da za a yi baƙi sai sun kunyata makotansu, su yi musu sata, su ci mutuncinsu, su yi musu rauni, kuma iyayen su ɗaure masu gindi. Haga abu ya lalace. Da in za a hau soro sai an faɗa makota, amma yanzu abu ya zama kamar arnan duwatsu. Arnan dutse suna da zancen makotaka ne. In mutum ya sai cewa ai gidansa ne, ba ruwansa da cewa haƙƙin makotaka, sai dai ku ji kurin an shiga gida ana aiki ko ku gani. Saboda haka maja'a ina jan hankali, mun dai an gama. In sun ga dama su ɗau irin wannan abin su ɗora al'umma a kai don al'ummar ta gyaru, domin ta tafi rugujewa. In sun ga dama su bari, amma kowanne akwai ran da zai tsaya gaban Allah sai ya zayyane masa duk abin da ya yi a mulkinsa, zare da abawa. Kuma ina ganin kowane irin mutum a wannan lokacin da Allah zai tsaye da shi, ba na jin yana da ƙafa da za ta iya riƙe shi, ba na jin yana da hankalin da zai iya hankaltar ma me ake so a yi. To tun yanzu ake gyarawa. Saboda haka mai Allah saka maka da alheri, ko mun isar da wannan kuka ta inda za mu iya isarwa. In sun ɗauka zai musu amfani duniya da lahira, in ba su ɗauka ba kuma wannan kuma ya rage nasu. To wannan shine abin da zan ce. Na biyu, da Malam ya ce kowa ya sako addu'arsa. To addu'a akwai abin da aka tambayi Annabi alaihi salam, ayyu du'a'i afdalu? Sai ce Fatihatul Kitabi. Ita ce ake kiranta suratu ta'limid du'a. Sura ce take koya yadda ake addu'a. Duk inda za ka yi wa Allah fadanci ka roƙe shi bai kai yadda yake cikin Fatiha ba. Ita ce Annabi alaihi tinƙaho da ita, cewa ita ce sab'ul masani allazi utitu. Sab'ul masani ce. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa da za a kawo gawa a kwance an gama haɗa ta za a kai ta kabari, a ce ana so ta tashi ta rai, yana da imani in ya karanta Fatiha sai ya tashi. Amma wani ya danganta da imanin da yake da shi da amincewarsa. Sannan ita ce sura ta sauka sau biyu, ta sauka a Makka, a Madina ma ta sake sauka. Saboda haka mai salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Karanta Fatiha kafa ɗaya. Amanar Rasulu kafa ɗaya. Ita Amanar Rasulu da Fatiha su ne ana zaune a Madina sai aka ji buɗewar ƙyaure ƙir. Sai annabi sai ce wannan ƙyauren da kuka ji buɗewarsa ƙir, ƙofa ce a sama ba a taɓa buɗe ta ba sai yau. Ko mala'ika ya sauko bai taɓa saba saukowa doron ƙasa ba sai yau. Shi ne ya zo ya ce da ni, abshir ya Muhammad, abshir bi nuraini uti tahuma lam yutahuma nabiyyun qablak, fatihatul kitabi wa khawatimi suratul baqara. Duk abin da kake so in ka karanta abin da yake ciki sai Allah ya baka. Albishir aka yi wa annabi alaihi salam ba a taɓa ba wa annabi ba sai shi kadai, Fatiha da ƙarshen suratul baqara. Yasa na ce mu karanta su dan duk abin da yake ciki muna roƙon Allah ya ba mu. Ya rufe da salati ga annabi alaihi salam 10. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولكل من له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا ومبتلى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مغفورا واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا مريدا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا طاغية إلا قسمته، ولا عدو للإسلام والمسلمين إلا خذلته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وقضيتها علينا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.